من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kaddara haɗuwar a wannan masallaci mai albarka na Masjid Da'awati wal Irshad domin ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka na Khulasatu Nurul Yaqin. A wannan majalisin namu mai albarka na Manzon Allah shine madubin rayuwar musulmi, sallallahu alaihi wasallam. Yau muna 13 ga watan Jumadal Akhira, hijira daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da shekara miladiya a 2025. Wannan shine darasinmu na uku a cikin wannan littafi mai albarka. Za mu tashi الدور الثاني من حياة الرسول صلى الله عليه وسلم, ma'ana mataki na biyu na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba ku manta ba, mun ce rayuwar manzon Allah ta kasu kaso uku. Akwai hayatuhu ma qabla al-bi'tha, wa hayatuhu ma ba'da al-bi'tha, wa hayatuhu ma ba'da al-hijra. Yanzu mun shiga mataki na biyu, shine rayuwar manzon Allah bayan an turo sa a matsayin manzo a Makka. Malam ya ce darasi na 12, bad'u nuzulil wahyi, fara sabkar wahayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda ake ce ma wahayi shine saƙo ne daga Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar mala'ika. Wannan shi ake ce ma wahayi. Amma abinda ba shi ba, ba a ce mishi wahayi, sai dai ya ɗauki wani suna daban. Kawai misalin magana da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma uwar Annabi Musa, ba a ce mishi wahayi. Don me? Don saboda ba ta hanyar mala'ika aka saƙon ya zo ba. Ba a ce ma abu wahayi sai in ta hanyar mala'ika ya zo, ko kuma ya kasance manzo ne aka zo ma da magana da saƙon. Amma in ba shi ba, duk wanda ba wannan bai ɗaukar wahayi. Shi yasa akwai wasu 'yan falsafa da suke cewa ai matar ma'aihiyar Annabi Musa ita ma annabiya ce. Ana gane da kyau ko? Me dalilin su? Wai don saboda Allah ya ce wa auhaina ila ummi Musa. An gane ko? Mun yi wahayi zuwa ga sai suka ce to ai ba ma kowa wahayi sai wa? Sai annabi. Ga wannan kuskure ne. Wannan shi ne kenan. Eh, haka ne aikin har tururuwa ma annabi ya ce ko? Wannan shi ne kenan. Domin Allah ya ce mun yi wahayi zuwa ga tururuwa ko? To ka gani? Wannan sai ke nuna magana ce da bata da kai balantana makama. Kenan farawar saukar wahayi, saƙo na annabta ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lamma balagha al-arba'in min umrihi, lokacin da manzo Allah ya kai shekara 40, ba'athahu Allah bashiran wa nadhira. Allah ya turo sa a matsayin ɗan aike ko mai gargaɗi. Ya aiko sa mai bushara ko mai gargaɗi, wa da'iyan ila al-haqqi bi idnihi, kuma yana mai kira zuwa ga gaskiya da izininsa, wa sirajan munira, kuma ya kasance hitila wadda take mai haskakawa. Wannan ko yayi daidai da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah wa idnihi wa sirajan munira. Ne kamar ayat ce ma kawai aka fassara. Dama littafin mafi yawanci abubuwan da ke zuwa duka hadisai ne da ayoyin Alqur'ani, imma a kasu a nassin su ko a kasu a ma'anarsu. Kenan lokacin da manzo Allah ya kai shekara 40, an turo sa a matsayin manzo. Wa qad budi al-wahyu bil ru'ya as-sadiqa, kuma an fara masa wahayi da ar-ru'ya as-sadiqa, mahulki na gaskiya. Fa kana la yara shay'an fi nawmihi, sai ya kasance babu wani abu da zai gani a cikin kwanansa illa tahaqqaqa fi yaqazatin, face sai wannan abin ya tabbata a halkensa.
Kenan shine farkon annabta da aka farkon wahayi da aka ma manzo Allah ta hanyar me? Ta hanyar maholki. Dan an ce maholki ba shi yake nuna mala'ika bai zo ba, mala'ikan ne zai zo, amma dai manzo Allah yana cikin kwana. Kenan sai kasance don maholkin da manzon Allah ya sai kasance gaskiya. In yi maholki tuzuru kaza ya yi aure, to ana tashi sai a ce ga wata yarinya ta tsallahe mishi, ta ce sai shi za ta aure. Summa nazala alaihi ruhul amin, sannan sai ruhi amintacce ya sabko wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waye ruhi amintacce? Shine Jibril. Wa huwa yata'abbadu fi ghari Hira'in, yana bauta a cikin kogon Hira. Mun ga bayanin cewa kogon Hira wani dutse ne da yake a Makka, a bisa kan hanyar Makka, wanda akwai wani rami a cikinsa, to shine kogon. To nan manzo Allah yake laɓewa yana ibada. Wa allamahu kaifa yahdi nasa, da mala'ika ya sabko ya koyar da manzon Allah kaifa yahdi nasa, ta ya zai shiryar da mutane as-siratal mustaqima, hanya war take miƙaƙƙa. Wa yurshiduhum ila ittiba'i ad-din al-qawim, kuma ya nunar da su, ya faɗakar da su, ya shiryar da su zuwa ga bin addini wanda yake shine alqawim, ma'ana tsayayye. Wannan kenan shine darasi na farko a cikin wannan da yake da suna matakin. Sai as'ila, tambayoyi. Mata bu'itha sallallahu alaihi wa sallam, yaushe aka turo manzon Allah? Kaifa budi alwahyu, ya aka fara wahayi? Man nazala alaihi bil wahyi, wa ya sabkar masa da wahayi? Aina nazala alaihi Jibrilu, kuma ina ne Jibril ya sabkar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ma'ana ina ne isko manzon Allah? Ma za allamahu, mi mala'ikan nan ya koyar da manzon Allah? Wannan su ne tambayoyi wanda suke buƙatar amsa a cikin darasi, kuma za ka samu amsa. Al-khulasa, taƙaitawa. Ba'athahu Allahu ila nasi, Allah ya turo sa zuwa ga mutane ala ra'sil arba'ina, a lokacin da yake kan shekara 40. Wa qad budi al-wahyu, kuma an fara wahayi bin ru'ya salihah, da maholki wanda yake nagari, ma'ana maholki tabbatacce. Ɗan uwa masu girma, wannan darasin babban karatun da za mu samu a ciki shine yana nuna muna manzilatul ru'ya fil islam, matsayin mahulki a musulunci. Mahulki yana da muhimmanci a musulunci, domin da shi aka fara ma manzon Allah ne wahayi. Kuma za ka ga a Alkur'ani mai girma akwai shari'o'i da yawa wanda ta hanyar mahulki aka shar'anta su. Misali kiran sallah, aikin haji da kansa ma ta hanyar ne aka shar'anta sa? Ta hanyar mahulki ko? Domin gina Ka'aba da lokacin ne aka fara aikin haji. Amma sai dai mahulki yana da ka'ida. Ka'idan mahulki shine la tunatul ahkamu birru'a, ba a cirato hukunce-hukunce ta hanyar mahulki in ba annabi ba. Annabi kadai ne in yi mahulki, mahulki zai zamantowa wani hukunci. Amma kai ka yi mahulki, wani tsoho tugub-tugub mai farin geme ya ce maka ka riƙe salati kaza. Ana gane da kyau ko? To wannan salati shafa labari shuni ne. Wannan tsohon da ya zo muku babu tabbacin kowane ne, mai yiwa ma shaidan ne, domin shaidan kowace irin siffa yana yi. Siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai abba iya zuwa. Akwai me yake huɗu ba da muka rubuta mai zaman kanta, ahkamur ru'a fil islam, hukunce hukuncen mahulki a musulunci. Ba mu yi hudubar ba, amma in Allah ya so wata ran za mu yi ta. Mun dai yi ta ne an rubuta an raba mutane, amma in Allah ya so wata ran za mu yi ta, don mun yi huduba akan kwana, to sai muka ce ya kamata a ce an yi akan mahulki. Mahulki yana da muhimmanci sosai a musulunci, kuma mahulki gaba ɗayansa kala uku ne. Takhwifu shaytani, takhwifu shaytani wa hadithu nafsin wa bushra min ar-rahman, in ji manzo Allah. Mahulki duk in kai sa bai wuce ɗaya cikin uku. In ma shaytan ne ke baka tsoro a cikin mahulkin, ko kuma bushara ce Allah ke maka, ko kuma labarin zuci ne. Dama Hausa suka ce abinda mutum ke tunani da shi yake mahulki, abinda ya dame mutum da shi yake mahulki. Kaga tuzuru yana ta mahulkin yayi aure, To auren yake so shi yasa. Ko ga mutum yana ta mahulkin ya tsinci kuɗi, to kuɗin yake buƙata. Wannan shine kenan. A taƙaice dai mahulki yana da hukunce hukunce a musulunci. Babban hukunci kuma shine babu wanda zai ce ya yi mahulkin an ce yayi kaza kuma yayi. Misali, ko mahulkin kai wani mutum ya ce maka kai sadaka kaza, wannan mahulkin kaka yi aiki da shi. Duka yana daga cikin wahayi na shedan. Shedan yana bin irin wannan hanyoyin dan ya shagaltar da mutum daga abin da yake mai muhimmanci akan abin da baya da muhimmanci. Domin yana ɗaya daga cikin abubuwan da shedan yake so bid'a. Al bid'atu ahabbu ila iblis min al ma'siyah. Shedan ya fi son bid'a fiye da ma sabo. Don ita bid'a za ka yi tsammanin ibada kake yi, sai ka yi ta yi, amma sabo kana yi, ka san sabo kake yi. To shi yasa shedan so da yawa yana bullo ma mutane ta hanyar mahulki, sai ya koya musu wasu bid'o'i. Da yawa daga cikin bid'o'in da kake gani na wasu salati, wasu azkar, wasu ne, duka ta hanyar mahulki ne ake samun su. Dama su ɗayan addinin mahulki ne. Ban ce ga su ba, in kuka fassara ko kuka sani. Halatul arab qabla al-islam, halin larabawa kafin musulunci. Ya larabawa suka kasance kafin musulunci? Kana al-arabu qabla al-islam mushrikina. Larabawa sun kasance kafin musulunci mushrikai ne. Ya'buduna al-asnam, suna bauta ma gumaka, wa yuqaddisunaha, kuma suna tsarkake su, suna girmama su. Wa kanu yaqtuluna awladahum, kuma sun kasance suna kashe ƴaƴansu, khawfan min al-ju'i wal faqri, dan saboda tsoron yunwa da talauci. Suna kashe ƴaƴansu dan saboda tsoron yunwa da talauci. Wa yadfununa banatihim wa hunna hayyatun, kuma suna turbude ƴaƴansu alhali suna raye, khashiyatan al'ari wal aibi, dan saboda tsoron al'ar. Shine me yake da suna al'ar? Shine kaskanci, shine al'ar. Dan saboda tsoron kaskanci, wal aibi, da kuma aibi, ko aka Hausa suke cewa. Wannan abin da yake nuna shine lokacin jahiliya ba wai ɗiya mata kawai ake kashewa ba, har ɗiya maza ma ana kashewa. Misali, in mutum yana da ɗiya 10, sai ya tunanin kai bayan 10, in suka huce 10 fa da wuya in samu abin da zan ciyar da su. To don haka duk ɗan da na haifa bayan ɗa 10 kashe shi zan yi. Namiji ne ko mace ce, za a kashe ta. To kun ga wannan jahiliyar ita ce ta komo a yanzu. Planning familial ko? Wannan shi ne kenan. Abinda tura suke so su koya ba. Kaga jahiliyar ce ake so a bi. A maido muna. Dama shi wayewa in ta yi yawa to baya take komawa. Dama suka ce ba riƙe kaya, in baka iya ba ta soke ka. Ana gane da ke ko? To wannan shine. Yanzu ku ji gayu da suke irin wannan askin da ake yi. A aske baya a bar gaba. A da su ke yin shi? Duk wanda ya rayuwa a ƙauye ya san masu yin shi su ne hillanin ma baroroji. Ana gane da ke ko? Barorojin ma na ƙauye ba na birni ba. Ana gane suke wannan askin. Suke wannan askin. Amma yanzu wai wayewa, me yake da suna, waye shi ke wannan askin. Ga wannan ita ce ba riƙe kaya, in baka iya ba ta soke ka. Ashe nan sai soke mutane take yi. Mutum ya ce ɗiya uku yake so, mace ta aihi ɗiya uku, a ɗame ma'aihuwa, ɗiyan kuma su zo su lalace ba su amfane shi ba, ko kuma ɗiyan su zo su mutu, kuma ya riga ya liƙe mata ma'aihuwa. Abin da ya kamata haka. Wannan shine kenan. Wa kanu mutanafirina mutashajirina, kuma sun kasance mutanafirina, ma'ana kullum cikin me yake da suna tsirar roniya ake, ma'ana tsirar roniya ta faɗa, kullum cikin gudun juna ake. Mutashajirina, kuma a cikin yawan faɗa. Yuharibu ba'dhum ba'dan, sashen su yana yaƙar sashe, li auhal asbab, dalilin sababba wanda ba su taka kara sun karya ba. Akwai wanda za su yi faɗa don saboda me yake da suna kare, ko kuma don saboda mussa, ko kuma don saboda jaki, a yi faɗa a kashe dubunnan mutane. Wannan dai shine darasi na nawa? Na 13, halin larabawa kafin musulunci. As'ila, tambayoyi. Ma za kana al-arabu ya'buduna qabla al-islam? Me Laraba su kasance suna bauta kafin musulunci? Limadha kanu yaqtuluna auladahum? Dan me yasa su kasance suna kashe ƴaƴansu? Limadha kanu yadfuluna banatihim? Dan me yasa su kasance suna turbuɗe ƴaƴansu mata? Hal kanu muttafiqina? Harshen sun kasance masu haɗin kai ne? Shine ma'anar hal kanu muttafiqina.
Malai ce kana al-arabu qabla bi'satihi, Laraba sun kasance kamin turo manzon Allah mutanabihina, ma'ana masu yawan korar juna ne, mukhtalifina, masu yawan saɓani da yaƙar juna, yadribu ba'duhum riqaba ba'd, sashen su yana bugun wuyan sashen juna, wa kana aktharuhum mushrikina, kuma mafi yawancin sun kasance masu bautar gumaka ne mushrikai, yaqtuluna auladahum, suna kashe ƴaƴansu, wa banatihim, da ƴaƴansu mata, suna kashe ƴaƴansu maza da ƴaƴansu mata. Abin da yasa so da yawa ko Alqur'ani kaji zancen kisan mata shi aka yi yawan faɗi, misali wa idal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Su mata an yi kashe su akan maza, su maza ba kowa ke kashe su ba sai wanda yake tsoron talauci. Su kuma mata kowa ma kashe su yake, da talaka da mai kuɗi kowa yana kashe mata. Don su ganin suke yi idan mutum mata suka mishi yawa to alama ce ta rashin albarka. Shi yasa suke cewa manzon Allah al'abtar, ma'ana marar albarka, mai yankakken baya. Dan me? Dan iya me yake aihuwa? Iya mata, iya biyu kawai gare shi maza, kuma dukkanin su suna rasuwa kafin mu uku ko iya uku ke gare shi maza, dukkanin suna mutuwa kamin su girma. Ana gane da kyau ko? To shi yasa suna cewa manzon Allah marar albarka, mai yankakken baya, dan bai da iya maza. To Allah ya yi haka ne dan saboda ya nuna ma mutane abun nan da suke ganin cewa marar albarka ne, su ne ke da ni suke da albarka, domin su ya bar ma manzonsa wanda ya so fiye da ne fiye da kowa. Kenan ɗiya mata suna kashe su ne don saboda suna ganin yawan aihuwar ɗiya mata rashin menene? Rashin albarka ne. Wannan shine kenan. Su kuma ɗiya maza wanda suke ga sun yi ɗiya da yawa suna tsoron kada su kasa ciyar da su, sai su riƙa kashe su. A wannan darasin wa masu girma, babban abin da zai nuna mana shine idan mutum baya da addini to rayuwarsa za ta kasance a cikin muni. Idan mutum baya da addini, shi da dabba ba su da ni, ba su da bambanci. Yasa Allah ya ce ulaika kal an'ami bal hum adall. Kahurai kaman dabbobi su da kai dabbobi ma sun hisu, sun ma dabbobi bacewa. Idan mutum baya da addini ba abin da ba zai iya ba. Kana ganin yarinya ka ɗauke ta ka yi rami kuma ka me ka turbuɗe ta. Akwai yaran da ma suna ba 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 ba, amma kuma ya maida musu ƙasa. Me ya kai ƙeƙashar zuciya kamar wannan rashin tausayi? Kamar yadda kura tana ji tana gani za ta cinye ‘yar akuya. To ita kura ba ma ‘yar akuya ba ce ta cinye, ba ‘yarta ba ce ta cinye, ‘yar akuya ce ta cinye, ‘yar wata dabba ce. To su kuma ɗiyansu suke mi, ɗiyansu suke hallakawa. Shine al-imamu Shafi'i ke cewa wa laysa dhi'bu ya'kulu lahma dhi'bin wa ya'kulu ba'duna ba'din iyana. Yace kura da kanta ba ta cin ‘yar uwarta kura, ya ce amma mutane a mutum zai iya cin ɗan uwansa mutum. Ma'ana yana nufin gigar shi da zaka zuwa kana yi. A taƙaice wa masu lima wannan yana namuna duk rayuwar da babu addini to rayuwa ce mummuna, rayuwa ce wadda take a cikin aibi. Al-imamu al-Qurtubi ya hakaito daga al-imam Ibn Hajar a cikin Ibn Hajar tunda shine babba, ya hakaito daga Imam al-Qurtubi a cikin Fathul Bari akan cewa Larabawa sun kasance akwai wanda suke yin gumki na abinci, misali na dabino. Idan mutum ya je cikin daji ya rasa abin da zai ci, sai ya canye gumkin. An gane, kuma sai kuma roƙon shi, Allah kai min haƙuri. Mutum ne zai gumke shi na dabino, yunwa ta kai sai ya kalle hannu, tunda ya rasa abin da zai ci, Allah ba ni abinci, Allah ya hana abinci, to sai a koma Allah za a canyewa. Ya gunce hannu, Allah ya mini afuwa, zan ci dan cinye hannun ga yunwa ta kai mini. Can an jima ya gunce kafa, can an jima ya cinye kai, har sai ya kai ga an cinye gaba ɗaya. Wai abun da kai da hannunka har za ka iya cinye shi, kuma shine kake ne kake bauta ma. Wannan shine zai muna daɗewar basira ta wanda ba bai da addini. Kashi irin rayuwar da turawa suke yi waɗanda ba su da addini, mutum ya mai da kanshi dabba, wai yana ganin ci gaba ne. Ad-da'watu sirran, darasi na 14 shine da'awa a sirrance. Bada annabi sallallahu alaihi wasallam bid-da'wati sirran. Manzon Allah ya fara da'awa, ya fara kiran mutane zuwa ga addini sirran, a sirrance. Lamma nazala alaihi, lokacin da ya sabka a kansa Ya ayyuhal muddathir, ya kai wanda kake lulluɓe, qum fa anzir, tashi kai gargaɗi, wa rabbaka fakabbir, kuma Ubangijinka ka girmama sa, wa thiyabaka fatahhir, kuma kayanka ka tsarkake su, war rujza fahjur, kuma gumaka ka kaurace musu, wala tamnun tastakthir, kuma kada ka ba da don saboda a baka da yawa. Wannan yana daga cikin abin da ba a so. In za ka ba da, ka ba da dan wa? Ka ba da dan Allah. Kada ka ba da dan a baka da yawa. Wa li rabbika fasbir, kuma sannan game da Ubangijinka fa sai ka yi haƙuri. Ma'ana game da kira da za ka yi zuwa ga Allah sai ka yi ne, sai ka yi haƙuri. Da'awa sai an yi haƙuri. Me yake da suna, ko ɗiyanka kake za ka koya ma karatu sai ka yi ne, ba ma karatu ba, ɗiyanka ma za ka riƙa umarni da su tashi su yi sallah sai ka yi haƙuri. Za ka zo kana tada yaro ya yi maka ƙafa ga baki ya ce ai shi bai san ya maka ƙafa ba, mai yawa kuma da ya maka ƙafa don ka gobe ka ƙara zuwa tada shi. Kaga sai an yi haƙuri. Daga nan sai ka ce ban ƙara ma zuwa tada shi sallah. Kun gani? To a cikin gidanka ma sai ka yi haƙuri da ɗiyanka, tarbiyyar da zaka musu, balantana a ce ka hito waje kana karantar da mutane gaba ɗaya ma, balantana a ce da'awa, balantana ma a ce kai ne zaka kiran al'umma gaba ɗaya. Fada'a ahla baitihi, sai manzo Allah ya kira iyalan gidansa, wa man yathiqu bihi min asdiqaihi, da wanda ya yarda da su na daga cikin abokansa, alladhina ya'taqiduna sidqahu, wanda suke da ƙudirin gaskiyarsa, ma'ana wanda suka tabbatar da gaskiyarsa. Da'ahum ila ibadatillahi wahda, ya kira su zuwa ga bautar Allah shi kadai, warra'fati bin nasi, da kuma yi ma mutane sauƙi da tausayi, wal ittihadi, da kuma haɗin kai, wa tarkil harbi, da barin yaƙi. Wa kad bada'a bid da'wati sirran, kuma ya fara da'awa, ya fara kiran mutane a sirrance, khawfan min mufaja'atin nasi, don tsoron zoma mutane kwatsam, bi amrin lam ya'rifuhu, da abun da ba su sani ba, wa lam yasma'u bihi, kun ba su taɓa jinsa ba. Shi yasa abun da mutane ba su san shi ba, ba su saba ba, hanya ake bi ta siyasa wajen ne, wajen karantar da su shi, wajen nuna musu shi. Misali, ka zo mutane ba su san jilsatul istiraha ba, kawai ka zo lokaci guda ka yi jilsatul istiraha, sai a ce maka subhanallah. Ana gane da kyau ko? Idan ya kasance ka musu bayani kamin kai, kaga wannan in sun ga kayi sun san me kai. Amma in ba shi ba, ana ƙare sallah sai wani ya tashi ya buɗe baki da faɗa, ko wata ƙira'a wanda ba sani ba. Me yake da suna, misalin ziratal ladina an'amta alaihim, qira'a ta khalf, ka zo kana zirata zirata, sai kai limamin mu ko Fatiha bai iya ba. Bai yawa ma akwai wanda kana cikin zirata ziratan nan zai ziraɗewa ya je ya sallar shi kada ya barka, dan bai sani ba. Laraba ɗan magana suke cewa al-insanu aduwwu ma jahila, shi mutum mafi yawanci abin da bai sani ba makiyinsa ne. Duk abin da mutum bai sani ba, to da wuya ka kame shi shi kai tsaye ya karɓe sa, in dai ba yami ba ya yarda da kai, yarda wadda take ta wuce guna da iri. As'ila, tambayoyi. Mata bada'at ad-da'watu sirran? Yaushe ne aka fara da'awa a sirrance? Man alladhina da'ahum sirran? Su wane ne manzo Allah ya kira a asirce? Ila ayi shay'in da'ahum? Zuwa ga me ya kira su? Limadha bada'a bid-da'wati sirran? Dan me yasa manzo Allah ya fara kiran mutane a sirrance? Al-khulasa, takaitawa. Bada'a ad-da'wata sirran, manzo Allah ya fara kiran mutane a sirrance. Fada'a qarabatahu, sai ya kira danginsa, wa alahu, da iyalansa, ila tauhidi, zuwa ga tauhidi, wa li'tilafi, da kuma haɗin kai. Ana gane da kyau ko? Musulunci yana son haɗin kai. Warra'fi warrifqi bid-du'afa, da kuma tausasa ma masu rauni, da tausaya ma masu rauni. Uwa masu girma, babban darasin da ya kamata mu fahimta a nan shine, mu ɗauka a nan darussa ne masu yawa, amma kamar yadda nace, kowane darasi za mu ɗauki fa'ida guda mu gani. Shine, a koda yaushe idan alkhairi ya same ka, ka fara da na kusa da kai. Ku ce a nan manzo Allah da aka turo sa a matsayin manzo, suwa ya fara kira? Danginsa, makusantansa. Kada ka zamanto indoro baka ba gida sai daji. Kada ka zamanto iccen giginya, na nesa kan sha inuwarki. Ana gane da kyau ko? Kana da kuɗi, amma sai dai na waje su ci.
Amma ƙannan matarka ko dangin matarka, amma su ƙannanka na jini ba su ganin komai. Ko kuma abokanka kana daɗaɗa musu in kuna tare, amma gidanka, iyalinka, ‘'ya'yanka ba ka daɗaɗa musu. Wannan kuskure ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ibda bi nafsika thumma biman ta'ulu. Idan alkhairi ya same ka, ka fara da wanda ka fara da kanka, sannan wanda ciyarwarka take a ƙarƙashin sa. Kina a koda yaushe idan alkhairi ya same mu, ya kasance wanda za su fara samun amfanin wannan alkhairi su wane ne? Su wane makusantan mu. Awwalul mu'minina, farkon wanda suka fara imani. Awwalu man amana bihi minan nisa'i Khadija. Farkon wanda ta fara imani da manzon Allah daga cikin mata ita ce Khadija. Wa kanat ta'taqidu sidqa risalatihi, kuma ta kasance dama tana da ƙudurin, ma'ana ta yi ƙuduri, ta yi itikadin gaskiyar annabtarsa, lima zahara laha min al'alamati, dalilin abin da ya bayyana a gare ta na alamomi, addallati safratihi, tun lokacin balaguransa, ma'a khadimiha Maisara, da ɗan aikin ta Maisara. Tun a wannan lokacin ta ce kai, wannan ba ƙaramin mutum ba ne. Tun lokacin ta yi tunanin akwai wani babban al'amari da zai faru da shi na abubuwan mamaki da ta gani a tattare da manzon. Kamin manzon Allah ya zamanto annabi, abokinsa ne. Walam ya'had alaihi kadiban, kuma bai taɓa samun ƙarya daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah bai taɓa masa magana wadda take ba ta gaskiya ba. Wa Zaid ibn Haritha, bayan Abubakar sai Zaid bin Haritha. Wa kana mamlukan Nabi sallallahu alaihi wasallam, shi Zaid kenan ya kasance bawan manzon Allah ne. Fa a'taqahu, sai manzon Allah ya ‘yantar da shi. Dangane da musuluntar Zaid, dangane da labarin Zaid, akwai abin birgewa. Zaid bin Haritha asalin shi dan babban mutum ne, ana gane da kyau ko? Amma duk da baki ne, amma ba baki ba na Afirka, baki ne daga cikin Larabawa. Amma ma'aifinsa babban mutum ne. Ma'aifinsa yana son sa sosai sosai, irin masu kamin bayun nan suka kama shi, shi ba bawa ba ne asali, suka kama shi suka je suka saida shi. Da suka zo wajen saida shi, sun zo a Soko Okaz tun lokacin jahiliya. Manzo Allah ya gan shi, ya nemi Khadija da ta sai mishi, da ta sai wannan yaron, domin shi lokacin baya da kuɗin sayan yaron, tunda komai nashi nata ne. Khadija ta sayi wannan, ta sayi Zaid kin, take ta ba manzon Allah kyautarsa. To Zaid yana nan tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har musulunci ya zo, ya karɓi musulunci bayan Abubakar, shine na uku. Ma'aifinsa kullum cikin neman sa yake, sai ya ji labarin cewa ai Zaid yana Makka. Ya zo shi da danginsa, yana zuwa ko isko Zaid a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'aifin ya nemi da manzon Allah ya saida mishi shi, ya ce na ji an ce kai ka sayi ɗana, to ina so ka saida mini shi, ko da yake asali ba bawa ba ne, zalunci ne kashi a bauta. Sai manzon Allah ya ce a'a, ni ai ba zan saida maka shi ba, asali ni ba ma bawa ba ne a wurina. Yace gashi nan, in ya yarda ka tahi da shi, in ya yarda zai bi ka, ka tahi da shi. Ma'aifin nasa ya ce to Zaid, ina so ka je ka koma a gida, ka san kai ne babban ɗana, dukiya ta kai ne zaka gade ni, kaza da kaza. Ya zano masa ni'imomin da zai iskowa a can. A wannan lokacin Zaid sai wata magana wadda sai da rubuta ta, ya ce ma uridu bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam badalan wala uthiru alaihi waladan wala malan. Yace ba na neman wani maimako ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dukiya ce ko ƴaƴa ko kuma iyaye. Yace ni na zaɓi in zamna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da a cikin bauta ne. A wannan lokacin sai manzon Allah ya ce ishhadu ya ayyuhan nas, ku shaida ya ku jama'a, anna Zaidan minni wa ana minhu, akan cewa Zaid ɗana ne, ma'ana da gare ne yake, ni ma da gare shi nake. Daga lokacin ake ce masa Zaid bin Muhammad. Sai lokacin da aya ta sabko ud'uhum ta cikin suratul Ahzab, ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Tunda su lokacin Larabawa, lokacin jahiliya, suna tabanni. Ka samu wani yaro ka ce naka ɗanka ne, kuma ya zama ɗanka, zai gade ka, kai ma za ka gade shi. Wanda a farkon musulunci an tabbatar da shi, don har gado ma mutum yana yi ta hanyar attabanni. Idan ka ɗauki asbabul irsi a harkar musulunci, akwai attabanni a ciki.
To daga baya sai aka rusa wannan, in ba ɗan da ka aihuwa da cikinka ba, baya halatta ka jingina sa zuwa gare ka, har ya kasance ana kiransa da sunanka. Allah ya ce ku kira su da sunan iyayensu, shine adalci a wajen Allah. Wa awwalu man amana bihi min as-sibyan Ali ibn Abi Talib. Farkon kuma wanda ya fara imani da manzon Allah a cikin yara ƙanana Ali bin Abi Talib, shine Ali dan Abi Talib. Wa kana rabibar rasul, kuma ya kasance agolan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kun ga ashe agolanci ba aibi ba ne ko? In ƴan gidanku na shaidan ku kai tai can, kai da ba gidan ubanka kake wasu, to wanda ya fara zama ba gidan baban shi ba shine Ali. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Kenan ba aibi ba ne agolanci. Wa qad da'a Abu Bakr, ko da yake Hausa suna cewa agola ga wanda ka auri matarsa ko? Eh, ka auri uwarsa. Eh, shine suke ce ma agola. Amma dai duka in aka ce agola ana nufin dai wanda yake a gidanka, ko da ba mai ba ne, ko da ba ɗanka ba ne. A larabci aka ce rabib shine wanda ya tashi a gidanka kun ba ɗanka ba ne, shine rabib. Wa qad da'a Abu Bakr man yuhibbuhu wa yuhibbunahu. Kuma Abubakar shi ma ya kira zuwa ga musulunci wanda yake so kuma suke son sa. Fa ajabahu jam'un kathirun, sai jama'a da yawa suka karɓi da'awarsa shi Abubakar. Minhum Uthman ibn Affan, daga cikin su akwai Usman dan Affan, thalithul khulafa'ir rashidina, na ukun khalifofi wanda suke shiryayyu, wa Zubair ibn al-Awwam, da kuma Zubair ibn al-Awwam, shi kuma ɗaya daga cikin al-asharatul mubashsharuna bil janna. Wannan yana nuna falalar Abubakar ta yanda sahabbai ma masu daraja da yawa daga cikin su ta hanyar su suka gane ne, suka gane musulunci. As'ila, tambayoyi: man awwalu man amana bihi min an-nisa? Wane ne farkon wanda ya fara imani da manzon Allah daga cikin mata? Wane ne? Khadija. Man awwalu man amana bihi min ar-rijal? Wane ne farkon wanda ya fara imani da shi daga cikin maza? Abubakar Siddiq. Man awwalu man amana bihi min as-sibyan? Waye ya fara imani da shi daga cikin ƙananan yara? Ali bin Abi Talib. Ma za amila Abubakar ba'da islamihi? Ni Abubakar ya bayan ya musulunta? Shi ma ya kira mutane zuwa ga musulunci. Al-khulasa, takaitawa: awwal man amana bihi as-sayyidatu Khadija. Farkon wanda ya fara imani da manzon Allah ita ce Khadija, wa Abu Bakar as-Siddiq, da Abu Bakar, wa Ali ibn Abi Talib, da Ali dan Abi Talib. Thumma da'a Abu Bakr, sannan Abu Bakar shi ma ya kira ashabahu, abokansa, ka Uthman ibn Affan, kamar Usman ibn Affan, wa Zubair ibn al-Awwam, da Zubair bin Awwam. Fa amanu, sai gaba ɗayan suka yi imani. Darasin da za mu ɗauka a cikin wannan darasin shine hubbul khairi lil khair, kaso alkhairi ga waninka. Idan alkhairi ya same ka, to kaso ma me? Kaso ma dan uwanka shi. Kada ka zamanto dan tsako samu ka kidangi. Shine ake ce an san dan tsako ko? Kun san akwai Hausa ne mai sai an riƙa yi ana dan fassarawa. Dan tsako shine dan kaza, ɗiyan kaji ƴan ƙanana ƙanana. Shine a wani karin magana suke cewa dan tsako yake cewa ba samun duniya ba, wurin cin ta. Me yake nufi da haka? Dan shi dan tsako da ya samu ina yake ruga? Shi da ake cewa dan tsako samu ka kidangi, kuma ba samun ba, wurin ci. Dan saboda da ya samu gudu zai, su kuma yan uwan sai su ne sai su bi shi. To shi ne yanzu ba samun ke da wahala ba, wurin cin ke da wahala. Amma inda mun samu wurin ci bai wahala. Allah dai ya kawo. Ana gane da ke ko? Wanda shi kenan a taƙaice yake da suna. Kun ga abin da ya samu ka ce haka, don kun ga Abubakar da ya samu bai ɓoye ba, ya ne ya so alkhairi ga mutane. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Wani mai hikima yake cewa wa kun ma'danan lil khairi wasfah anil adha fa innaka ra'in ma amilta wa sami'u. Ka kasance ma'adani na alkhairi, ma'ana hanyar ka alkhairi yana ne yana samuwa, mutane suna samun amfani na alkhairi ta hanyar ka. Duk abin da ke gare ka kuma kana aika amfanar da al'umma. Ilimin boko ne ke gare ka, ɗayan ango kana aika karantar da su. Ilimin addini ne, abokanka kana iya kame kuna zama a fada, abokanka ba su zuwa karatu, sai ka ce to da Allah in hidda muku rana guda mu dan zanyin karatu, ka amfanar.
Kuɗi ne ke gare ka, baka iya zuwa karatu ko baka iya karantarwa, taimaka da wannan kuɗin. Ƙarfi ne ke gare ka, zo ka kasance daga cikin masu taimaka a wajen da'awa, a cikin karatu da abin da ya kamata haka. Duk abin da ke gare ka zaka iya ka ne, zaka iya ka amfana. Komi lalacewar mutum ba zai rasa ranarsa ba, in shi ‘yan magana. Ana gane da kyau ko? Kowa da ranarsa. Wai makahu ya leƙa jarka, an san jarka ko? Bido. In ido biyu ke gare ka zaka leƙa bido, sai ka kashe ijiya guda ko ba sai ka kashe ba? To shi kuma ijiya guda fa kawai leƙa cikin sauƙi zai leƙa ko? Shi ne ba ɗan kowa da ranarsa. Wai mai ijiya guda ya leƙa jarka. Wannan shi ne kenan. Ad-da'watu jahran, kira zuwa ga addini a jaharce, ma'ana a bayyane. A can mun gani an yi ame a sirrance, a ɓoye, a nan kuma an yi a bayyane. Istamarrat ad-da'watu sirriyatu thalatha sanawatin. Da'awa, kiran mutane a sirrance ya ci gaba shekara guda 3. Ajaba fi athna'iha kathirun min al-ashraf, wanda a cikin wannan da yawa daga cikin al-ashraf, manyan mutane, wal mawali, da kuma bayu sun musulunta. Ma'ana da'awa da aka yi a sirrance, da yawa daga cikin mutane sun musulunta, daga cikin manyan mutane da kuma mara daraja na bayu. Ba'da dalika umira sallallahu alaihi wa sallam bil jahri, bayan wannan aka umurci manzon Allah da ya bayyana da'awa bi qaulihi ta'ala, ta hanyar faɗin Allah maɗaukaki, fasda bima tu'mar, ka bayyana abunda aka umurce ka, wa a'rid anil mushrikin, kuma ka kawar da kai daga me? Daga mushrikai. Kun ga a can da a ɓoye ake yi ko? Sai Allah madauki sarki ce fasda bima tu'mar, ka fashe kwan, kowa ya ji kamshin sa in mai kamshi ne. Ana gane da kyau ko? Kina a bayyana al'amarin, a hiddo karara, a kira mutane, bayan a ɓoye ake yi. Salasa na uku, fasa'ida ala safa, a lokacin sai manzon Allah ya hau akan dutsen Safa, wa nada qaumahu, sai ya kira mutanansa. Falamma ijtama'u, lokacin da suka taru, qala lahum, sai ya ce musu, hal tusaddiqunani fi ma ukhbirukum bi, hal za ku gaskata ni dangane da abin da zan baku labari? In na baku labari za ku gaskata? Faqalu jami'uhum na'am, sai gaba ɗayan suka ce eh, ma jarrabna alayka kadiban, ai ba mu taɓa jarabta ƙarya, ba mu taɓa samun ƙarya tattare da kai ba, munzu nash'atika ila al'an, tun tasowarka har zuwa yanzu. Kun ga amfanin mutum ya tashi da gaskiya ko? Wannan shine kenan. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce musu, anqidhu anfusakum minan nar, ku tseratar da kawunan ku daga wuta, inni nadhirun lakum, domin lallai ni mai gargaɗi ne a gare ku, min azabin alim, daga min azabin shadid, daga azabawar take mai tsanani. Ma'ana ina gargaɗin ku akan wata azaba wadda take mai tsanani da kada ta shahe ku. Kenan ku musulunta don ku tseratar da kanku daga me? Daga wuta. Faqala lahu ammuhu Abu Lahab, sai dan uwan ma'aifinsa Abu Lahab ya ce masa, tabban laka ya Muhammad, kai tai can ya kai Muhammad. Wannan kalma ce wadda suke faɗi ta tsinuwa, ana gane da kyau ko? Kaman ka ce ma mutum Allah ya ɗebe maka albarka, shine wannan kalma. Tabban laka ya Muhammad, hannayenka sun taɓe, ko kuma taitayi can ya kai Muhammad. Alihada jama'atana, dan dalilin wannan ne ka tara mu? Fa anzalallahu fi haqqihi, sai Allah ya saukar dangane da shi suratul lahab, suratul lahab wadda take da sunan shi, tabbati yada abi lahabin wa tabba, hannayen Abu Lahab sun taɓe, sun halake, wa tabba, ba su ba kaɗai ma, shi karan kansa ma ya taɓe. Abin da yasa aka kawo hannayen nasa shine kalma ce wadda in za a yinta da hannu ake yi, ya can ana gane da kyau ko? To sai aka ce wannan hannayen wanda da su yi nuni na cin mutunci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun taɓe. Kan kai tsammanin hannayen kawai, a'a, har shi ma karan kansa gaba ɗaya jikin nasa. As'ila, tambayoyi. Kam sanatan istamarrat ad-da'watu sirriya? Shekara nawa da'awa a sirrance ta yi? Shekara nawa aka yi ana kiran mutane a ɓoye? Shekara 3 ko? Mata jahara bid da'wa? Yaushe ne manzon Allah ya fara kiran mutane a bayyane? Aha, ai yanzu amsa za ku riƙa ba da.
Dan na ga in mun ce farkon karatu a fara, wasu ba su zuwa da wuri. Yaushe ne manzo Allah ya fara kiran mutane a bayyane? Yawwa, bayan an sabkar da fasda bima tu'mar. To, kaifa jahara biha, yaya bayyana da'awar? Mai kuro ya ɗauko ya sa ufar le ko kuma yayi? Yawwa, ya tara iyalinsa, ya ta ba iyalinsa ba, mutanen gari ne gaba ɗaya. Don dutsen Safa ya hau. Dutse ne wanda in kana saman shi kai magana, to ko ina a cikin Makka ana jin ka a wannan lokacin. Manzo Allah na magana duka sai mutane suka taho. Shine ma'anan kaifa jahara, ma'ana ya bayyana kenan, ya hau akan dutse ya kira mutane. Ma za qala lahu amruhu Abu Talib? Mi dan uwan ma'aifinsa ya ce masa Abu Talib? Tabballaka ya Muhammad, ko sai ta sabko tabbace da. Jazakumullahu khairan. Al khulasa, takaitawa. Ba'da thalath sanawatin, bayan shekaru guda 3 na da'awa a sirrance, umira bil jahari, an umurci manzon Allah da bayyana da'awa. Fa jama'a qaumahu, sai ya tara jama'arsa, wa anzarahum, ya gargaɗe su, azabal akhirah, azaba ta lahira. Darasin da za mu samu a cikin wannan karatun shine min al-hikma an-nasihatu fi sirri. Yana daga cikin hikima nasiha a sirrance. Ko ɗiyanka, duk yaron da ya kasance in yayi laifi a cikin ƴan uwansa zaka annaba shi, ma'ana zaka mishi faɗa kana cin mutuncinsa, to wannan yaron da ƙarshe zai zama tuwa mutumin banza. Ba za kun gane da kyau ba. Wannan faɗan da zaka mishi da wa'azin ba zai mishi tasiri ba. Mafi yawanci mutum ka keɓance sa, ka gaya masa aibinsa, ka masa nasiha, ya yi karɓar ta akan me? Akan me? Akan cikin jama'a ka zo ka yi masa nasiha. Shine al-Imamu Shafi yake cewa ta'ahadani an-nasihata fi infiradin wa jannibni an-nasihata fi jama'a, fa inna an-nusha bayna an-nasi naw'un min at-tawbih la arda istima'a. Yace in kaga na yi laifi zaka min nasiha, ka keɓance ni dabra ka min nasiha. Yace domin yin nasiha a cikin jama'a, a bainar jama'a, ya ce cin mutunci ne, ni kuma bazan yarda da cin mutunci ba. Kenan bazan karɓi mi ba, bazan karɓi nasihar ka ba. Amma babu laihi ka yi nasihar ba tare da ka bayyana sunan wanda yi abin ba. Ana gane da kyau ko? Kawai da manzo Allah yake so da yawa, ma balu aqwamin, ma balu rijalin, me yasa wasu mutane tare da cewa wanda suka yi abin suna mi, suna nan zan, amma ba a tona musu asiri ba. Idan mu kasance masu yin nasiha a sirrance, ko da ma ɗiyanmu ne. To balantana mutum a ce matarka ta yi laifi, ka zo gaban ɗiyanta kana mi, kana ci mata mutunci, wannan bai yi ba. Kun ga kenan shi yasa a farko aka umurci manzon Allah ya kira mutane a sirrance, kuma kiran da manzon Allah ya a sirrance mutane da yawa sun karɓa, ya ma hima yawan da aka samu akan wanda su karɓa bayan an bayyana. Jam'uhu li ashiratihi. Darasi na gaba shine tattarawar da manzon Allah ya ma danginsa. Ma'ana bayan yayi ta gaba ɗai, yanzu kuma sai yayi ta ne ta keɓance. Jama'ahu li ashi jama'an nabi sallallahu alaihi wa sallama ahlahu. Manzon Allah ya tattara ahlahu, iyalinsa, wa aqaribahu, da kuma makusantansa. Lamma nazala alaihi qawluhu ta'ala, lokacin da ya sabka a gare sa faɗin Allah Maɗaukaki, wa anzir ashirataka al-aqrabin, kuma ka gargaɗi danginka na kusa. Fa ballagahum risalata rabbih, sai ya isar musu saƙon ubangijinsa. Ana gane da kyau ko? Akwai wata magana mai muhimmanci da ya sabka a nan ƙasa. In kuka diba can ya sa alif ko? A can ƙasa ƙasa gaba ɗaya akwai ɗan ƙananan rubutu. Yana da kyau mu ɗan karanta shi don magana ce mai tada tsikar jiki. Manzo Allah ya ce musu, innar ra'ida la yakdibu ahlahu. Duk mutum wanda yake nagartacce ba zai ma iyalinsa ƙarya ba. Wallahi law kadhaba an-nasu jami'an ma kadhabtukum. Da a ce zan ma mutane gaba ɗaya ƙarya, ku ba zan muku ƙarya ba. Don ƙarya mai cutarwa ce, cutarwa ko mutum ba zai so ta gami ba da na kusa da shi. Walau gharartu nasa jami'an ma gharartukum. Da a ce zan ruɗi mutane da abin da ba da amfani, ku ba zan ruɗar ku ba. Wallahi alladhi la ilaha ghairu la ilaha illa hu. Na rantse da wanda ba abun cancanta da bauta sai shi.
Inni la rasulullahi ilaikum khassa, ni dan aikin Allah ne zuwa gare ku musamman, wa ilan nasi kaffa, kuma zuwa ga mutane gaba ɗaya. Wallahi na rantsi da Allah, latamutunna kama tanamun, za ku mutu kamar yadda kuke kwana, wala tub'athunna kama tastayqizun, kuma za a tayar da ku kamar yadda kuke ku halkawa daga bacci. Ma'ana kamar yadda kake kwantawa kwana baka san abin da ke faruwa ba, to haka za ka mutu. Kamar yadda kake tashi daga kwana, to haka za a tayar da kai bayan ka mutu. Wala tuhasabunna bima ta'malun, kuma tabbas sai an saka muku da abin da kuke aikatawa. Wala tujzawunna bil ihsani ihsanan, kuma za a saka ma wanda ya kyautata da kyautatawa, wa bisu'i su'an, wanda ya munanta za a munanta mishi. Wa inna hal jannatu abadan, ɗaya cikin biyu ne, in ma ka kasance ɗan aljanna hal abada, awin naru abadan, ko kuma ɗan wuta hal abada. Ko akwai na uku? Aljanna ce ko me? Ko wuta? Ɗan tozan la'arabi da ƙarshe ai za a gafarta musu. Ko kun san tozan la'arabi in ji Hausawa? Ashabul a'rafi shine tozan la'arabi in ji Hausawa. Ana wanda ayyukan su na alkhairi da na sharri suka zo ne daidai wa daida ko? To da ƙarshe Allah zai yahe musu a sa su aljanna. Wannan shine kenan. Idan kuma an ce akwai wanda za a hutuwa daga wuta an sa su aljanna, to ai su dama asali kaddara su ai aljanna ne, sai dai me zai kai su wuta? Zunubin su. Domin akwai wanda kaddararsa Allah ya kaddar dan aljanna ne, amma sai ya biya ta ina? Sai ya biya ta wuta. Ana gane da kyau ko? Kada Allah ka samu daga cikin ƴan wannan kaddarar. Amma mai sabo shi zai cewa ai da wuta da aljanna duk na Allah ne. Ana gane da kyau ko? Idan ya ce haka me yake nufi? Ai da duk Allah dai ne ya sa shi ko? Allah. Wannan duka alama ce ta tabewa. Al-khulasa. A'a. A kai ashe ƙasa ne muka sabka. Wa anzarahum azaba yawmin azim, ya gargaɗe su azaba ta ini mai girma, yawma la yanfa'u malun wala banun, ranan da dukiya da 'ya'ya ba sa amfani. Fa takallama alqawmu kalaman layyinan, sai mutane suka yi magana, magana wadda take mai laushi, illa ammahu Aba Lahab, sai dai dan uwan ma'aikinsa Abu Lahab, alladhi kana aduwwahu al-ashad, wanda ya kasance maƙiyinsa mafi tsanani. Kaji wa dan uwan me? Dan uwan ma'aikinsa. Fa innahu radda raddan qabih, domin shi ya maida maidawa mummuna, wa talaba minhum al-qabd alayhi, kuma ya nemi ma da su kama manzon Allah su hana shi. Faqala lahu Abu Talib, sai Abu Talib ya ce wallahi lanamna annahu ma baqina, na rantse da Allah za mu ba shi kariya, za mu ba shi kariya, za mu hana a cutar da shi matuƙar muna raye. Kuma ko haka yi. As'ilatun, tambayoyi. Mata jama'a annabi sallallahu alaihi wasallam ahlan, yoshi ne manzo Allah ya tara iyalinsa don saboda wa'azi? Yawwa, lamma nazala alaihi wa anzir ashiratakal aqrab, lokacin da wannan ayat ta sauka. Ma za qala lahum, to ni manzo Allah ya ce musu? Yawwa, kenan fa ballagahum risalata rabbih ko ya isar musu saƙon Allah. To bima za ajabuhu, da me suka karɓa masa, wace amsa suka bashi? Yawwa, kenan sun yi takallama alqawmu kalaman layyinan, mutane sun yi magana, magana mai sauƙi. Ma za radda alaihi Abu Lahab, to shi Abu Lahab me ya mayar masa? A kalaman qabihan, magana mai muni, mummunar magana. Al-khulasa, takaitawa. Lamma nazala alaihi qawluhu ta'ala, lokacin da faɗin Allah Maɗaukaki ya sauka ga manzon Allah, wa anzir ashirataka al-aqrabina, kuma ka gargaɗi danginka na kusa. Jama'a ahlahu, ya tattara iyalinsa, wa aqaribahu, da kuma makusantansa, wa ballagahum risalata rabbih, ya isar musu da saƙon ubangijinsa. Faradda alaihi ammuhu Abu Lahab, sai ɗan uwan ma'aikinsa Abu Lahab ya mayar masa raddan qabihan, mayarwa wadda take mummuna. Babban darasi a cikin wannan darasin shine la yakhlu ahadun min aduwwin, babu wanda zai taɓa kuɓuta daga ni, daga makiya. Kuma maƙiyin naka ya iya kasance na ne na kusa da kai. Idan ya kasance manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu turo ka ba sai dan rahama ga talikai. Rahama ce ga talikai fa, amma duk da wannan kuma an samu masu ne masu kiyayya da shi. Wa ma aktharuhum, me kai yawan makiyansa? To ina ga kai sa kayan ka mota wanda baka taka kara ka karya ba? Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Shi kuma kiyayyar mai kiyayya kada ta yi tasiri a gare ka. Domin in magana suka ce ƙina ka wasu su so shi, ka ƙina ka dubu wasu su so shi. Wannan shine kenan. A taƙaice dai, yake da suna, kada ya kasance don saboda maƙiya ko don gudun kada mu samu maƙiya mu kauce ma me, mu kauce ma gaskiya. Shine wani mai hikima yake cewa wa man dhal ladhi yanju minan nasi salima walau ghaba anhum baina hafatay nasrin. Waye sai kubuce ma kiyayyar mutane, ko da ko a ce ya laɓe musu a tsakanin hikahukan hankaka, ma'ana ya koma can sama babu mai ganin sa, ba shi ba kowa, ya ta ya ƙyale mutane. To da sai an samu wani maki ka da Allah ya rasa inda zai zama wai sai can sama. Ni haushi yake ba wallahi, ya ki sab kowa ya zauna a cikin mutane. Allah gare da ke ko? Wannan shi ne kenan. Ta'assubu Quraish ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Ta'assub shine ma'anar tajammu, taron dangi. Ana gane da ke ko? Qurayshawa da suka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, taron dangin da Qurayshawa suka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A Hausa da kaji an ce taron dangi, to mafi yawanci sharri ne za a kulla. Ana gane da ke ko? Sun masa taron dangi. Ana gane da ke ko? Amma in sun masa kara, to wannan alkhairi ne ko? Sun masa ƙwaryar hitakumiya, wannan shi alkhairi ne. Amma sun masa da yake da suna taron dangi, to ba sun taru ne sun bashi kashi ko sun sa shi cikin wani kunci, wani sharri. Tabaddala hubbu Quraish lin nabi sallallahu alaihi wasallam bughdan. Soyayyar da Quraisha suke ma manzon Allah ta juye ta koma kiyayya. Kogo ya juye da mujiya ko? Wa qurbuhum lahu bu'dan. Kusancinsa da suke son yi yanzu ya kasance suna son ne. Da kowa na son manzon Allah ya zo ne kusa da shi, amma yanzu kowa ne santar sai ki kaurace masa yake. Ana nuhin mafi yawa. Wa sidquhu kadiban, gaskiyar da yake da ita yanzu a da, yanzu an maida shi ne makaryaci. Ai ku ka san ƙarya ce ko? A ce mutum shekara 40 bai gaskiya ne, amma rana guda ya kasance ne ƙarya ce. Domin ƙarya ba a ce mutum makaryaci sai in ya ne, sai in ya saba ya jima yana yi. Wa amaluhu huzu'an, yanzu kuma aikinsa ya kasance abun izgili, bayan a da can kowa aikinsa birge sai yake yi. Misali hukuncin da ya ami a tsakaninsu ya birge su ko birge su ba, amma yanzu gashi kuma izgili ake da ayyukansa. Wa zalika munzu da'ahum ila ibadatillah, wannan kuma ya kasance ne tun lokacin da ya kira su zuwa ga bautar Allah. Wa aba alihatahum, kuma ya aibanta abubuwan bautansu. Wa nasaba kullaman abadaha ila dalali, kuma ya jingina duk wanda ya bauta ma gumaka zuwa ga bata. Wa laqad saru ila ammihi, kuma sun je wajen ɗan uwan ma'aikinsa. Wa talabu minhu, suka nema a gare sa an yamna ar-rasula, akan ya hana manzo an sabbi alihatihim, game da zagin allolinsu, wa tadlili abaihim, da kuma batar da iyayensu. Ka ji fa, juyi magana ba yanzu ta fara ba, mutum ya faɗi alkhairi a juya magana a maina ta sharri. Suka ce yana zagin me? Allolinsu, kuma yana aibanta iyayensu, ya ce batattu ne. Dalilin wannan kuma dan saboda ya ce wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana aw law kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wa la yahtadun. Shine fa abin da manzo Allah ya faɗi. Ya aka kira su, ku zo ku bi Allah, su ce a iyayen mu za mu bi. Sai Allah ya ce to ka ce musu ko da iyayen nasu ba akan hanyar ƙwarai suke ba. Kaga tambaya ce akai, ba a ce ba suna bisa ga mummunar hanya ko, amma shikenan an zage su, an zage ne, an zage kakannin su. To haka zaka gani lokacin da da'awa ta sunna ta taso, za a ce a masu zagin waliyai ne. Ana gane da ke ko? Ko da ko baka taba kira waliwa da baka zage shi, balle ma ba Ahlus sunnan da yake akan da'awa Ta gaskiya wanda zai kira wali kaza ya kunduma miki zagi. Ba a taɓa yi ba, sai wanda tuntuɓe harshe ya kama shi. Amma an ce zagi, yanzu Sheikh Ja'far Mahmud Adam, ka taɓa ji inda ya kira wali kaza ya zage shi? A amma an ce zagin waliyai suke yi, masu zagin waliyai. Kun gani, duka juyi magana ne a mayar da ita abin da yake ba gaskiya ba. Faraddahum raddan jamilan, sai shi Abu Lahab kin ya maida musu magana war take mai kyau. War rasulu mustamirun fi nashr din, manzon Allah ya ci gaba da yada addini, wa i'la'i kalimatil haqq, da kuma ɗaukar kalima ta gaskiya. As'ila, tambayoyi: hal zadat mahabbatu Quraish lin nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da bi'athatihi? Har soyayyar da Quraisha suke ma manzon Allah ta karu bayan an turo sa? Ku ba mu amsa. Ba ta karu ba ko? Bari ma kaucewa ma ta ko? Munzu mata, to wani lokaci ne wannan ƙiyayyar ta komo ta zo? A lokacin da ya kira su zuwa ga bautar Allah shine kenan. Wa zalika munzu da'ahum ila ibadatillah. Hal talabu min ammihi an yamna'ahu? Har sun nemi dan uwan ma'aifinsa ya hana sa? Eh, haka ne, wala qad saru ila ammihi ko? Na'am. Sai bima za ajabahu, to shi dan uwan ma'aifin nasa Abu Talib amsan me ya ba su? A radda raddan jamilan ko? Ya maida musu da magana wadda take mai kyau. Ɗan uwa masu girma, a wannan darasin da za mu samu a ciki shine ko miƙeyyarka da mutum, ka kyautata mu'amalarka da shi. Hausa suka ce sai an kusa ka, sai an kula kashi sannan yake ɗai ko? Yanzu da a ce nan wurin can akwai kashi, ba mu san da shi ba, da ba mai jin warin shi. Amma da wani ya ce kai na taka kashi, to duk lokaci za a fara kyaji. Shi ne ba nan sai an kula kashi sannan yake ni, sannan yake ɗai. Ma'ana wannan karin magana shine idan mutum yana ƙiyayya da kai, kai in ba ka nuna masa ƙiyayyar ba, to ƙiyayyar ba za ta yi ba, ba za ta yi tasiri ba. Sai in ka nuna masa sannan ƙe za ta yi tasiri, kuma ƙiyayyar ta me ta ƙaru. Amma komi ƙiyayyar da mutum yake maka, in kana kyautata masa, wallahi da ƙarshe sai ka koma kana ne, sai ka koma kana son shi. Shine wani mai hikima yake cewa wa ahbib idza ahbabta hubban muqariban fa innaka la tadri mata al-hubbu nazi'u, wa abghid idza abghadta bughdan muqariban fa innaka la tadri mata al-hubbu raji'u. In zaka so mutum, to kai soyayya matsakaiciya, kada kai ta wuce gona da iri, dan baka san lokacin da ƙiyayya za kin shi zai zo maka ba, sai ka koma abubuwan da kai a baya kana jin kumiya. Lokacin kana son shi, ku ne yan ɗaukar takalmin shi, yanzu ka kuma kana ƙiyayya da shi, ana ce kai da da ku ne masu ɗaukar takalmin shi, kalmar sai ta maka ne, ta bakanta maka rai. Akwai abin da na gani na 'yan siyasa wajen Kaduna kin nan, gwamna mai ci yanzu da wanda yake na da, ana gane da kyau ko? To gwamna mai ci yanzu yaron wancan ne. Lokacin in gwamnan na zamne, in wancan mai gidan nashi na zamna, a me yake zamna? A ƙasa yake zauna, bai ba su zama wuri guda. Haka yake ana duka ya za a zo. Yanzu da ƙiyayya ta komo sai a yi ta maido hotunan can, gashi nan lokacin da a duke yake, in zai kara, in zai abu. Yanzu in ya ga wannan hotunan zai ji haushi ko ba zai ji haushi ba? Dan idan yanzu baya son shi, kenan yanzu wani abu da na kyauta mishi sai ya gani, sai ya ce ta ganin munin su. Haka kuma idan za ka ƙi mutum, kada ka yi ƙiyayya mai tsanani, don baka san lokacin da soyayya za ta yi ba. Yanzu ka komo kana son shi, sai kana tunanin kai ji da Allah abin da na mishi a da, duk in wannan ya zo maka sai ka ne, sai ka ji haushin wannan. Abin da nake so in nuna anan shine, kun ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka nuna mishi ƙiyayya, amma shi me ya nuna musu? Soyayya. Wa atbi sayyi'ata alhasanata tamhuha. Allah madaukin sarki yake cewa fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Idan kana da adawa da mutum, ƙiyayya da mutum, ka kasance masa kawan masoyi wanda yake na kusa. Ina tsammanin lokaci yayi ko? Lokaci yayi kenan. Uwa masu girma, mu kasance duk yanda mutum ya nuna mana ƙiyayya, kada mu nuna mishi, mu kasance masu kyautatawa. Yana ɗaya daga cikin akwalikin Abdullahi bin Mas'ud, wanda an rawaito sa a hadisi da'ifi, amma ya inganta idan aka jingina shi zuwa ga Abdullahi bin Mas'ud. Yace la takunu imma'atan taquluna in ahsana an-nasu ahsanna wa in asa'u asa'na. Kada ku kasance imma'a, ma'ana ku riƙa cewa in mutum ya mini kankara zan hau masa na itace. Ana gane da kyau ko? In ya ce mini kul, in ce miki cas. Ana gane da kyau ko? In ya ce mini uwa ka, in ce uwa ka ubanka. Yace kada ku kasance haka.
Sai dai ku kyautata, ku kawar da kai daga masu ne, daga masu munanta muku. Wannan shine kenan. Shine wani mai hikima yake cewa, idza subhanallah. A taƙaice dai yanda yake nuhi yake cewa idan mutane suka yi maka zalunci, kai ma ka zamanto azzalumi. Idan suka nuna maka wauta, kai ma ka zamanto ne, ka zamanto wawa, ku yi wautar. Ana gane da kyau ko? To kun ga wannan maganar, in aka yi haka kenan ba za a samu sulhu a cikin mutane ba. In kaga an zamna lahiya, to wani yayi mene? Wani yayi haƙuri, wani ya kwanta, wani ya taka, wani ya haushi. Wannan shine kenan. Na fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu hi ƙarfin zuciyoyinmu, mu kasance masu kyautatawa ga masu munanta mana. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله. وإياكم إن شاء الله. إن شاء الله.